Mahukunta a nan Jamus na tuhumar wani ɗan ƙasar Ukraine da fasa bututun mai na Nord Stream na ƙarƙashin teku. Ma'aikatan agaji na ci gaba da aikin ceto a Venezuela mako guda bayan ibtila'in girgizar ƙasa. Dabban masu zanga-zanga Afirka ta Kudu na ci gaba da kwasar ganima bayan zanga-zangar adawa da baƙi. Lauyoyi masu gabatar da ƙara na tarayyar Jamus sun gabatar da tuhuma a kotu kan wani ɗan ƙasar Ukraine game da fasa bututun mai na Nord Stream a watan Satumbar 2022. Gidan talabijin ɗin Jamus ARD da jaridar Süddeutsche Zeitung sun rawaito cewa mutumin mai suna Serhiy K, wanda aka kama a ƙasar Italiya bisa sammacin gwamnatin Jamus a watan Agustan 2025, tuni aka tasa ƙiyarsa zuwa nan Jamus domin fuskantar shari'a. Mutumin mai shekaru 50 da haihuwa, wanda soja ne na ƙasar Ukraine, ana zargin sa da jagorantar wasu mutane bakwai da suka haɗa baki wajen kai hari da ya lalata bututun man na gas guda huɗu a ƙarƙashin tekun Baltic. Bututun na kai mai daga Rasha zuwa ƙasashen Turai, sai dai ba wato bututun ba sa aiki a lokacin da aka yi harin. Mutane fiye da 1,000 sun mutu a ƙasar Spain sakamakon tsananin zafi da aka fuskanta a baya-bayan nan. Jami'ai sun ce ƙasar ta fuskanci yanayin zafi mafi tsanani wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Cibiyar lafiya ta Carlos III a Spain ta ce an samu aukuwar mace-mace masu nasaba da yanayin zafi na mutum 1,028 a lokacin tsananin zafin a watan da ya gabata. Adadin ya rubanya alƙalamin mutum 407 da suka rasu saboda zafi a watan Yunin 2025. A ranar 23 ga watan Yuni da yanayin zafi ya kai kololuwa, mutane miliyan 35,700, kwatankwacin kashi 73 cikin 100 na al'ummar Spain, sun samu kansu cikin haɗarin rashin lafiya saboda tsananin zafi. Jama'a a Venezuela, tare da taimako daga ƙasashen duniya, suna ci gaba da laliban mutanen da suke da sauran numfashi a cikin baraguzan gine-gine, mako guda bayan gagarumar girgizar ƙasa ta hallaka mutane kusan 2,000, yayin da wasu dubbai har yanzu ba a gano su ba. Waɗanda suka tsira na cikin yanayi na jimami da kuma fama da ƙarancin abinci da rashin matsugunai. A jiya Talata an samu ceto wani yaro ɗan shekaru 3 da haihuwa daga baraguzan gine-gine a birnin Caracas, a cewar masu aikin ceto 'yan ƙasar Jordan da suka kai ɗauki. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.2 a ma'aunin Richter ta kasance girgizar ƙasa mafi muni da aka samu a tsawon tarihi a kudancin Amurka. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kantuna a birnin Durban na Afirka ta Kudu sun kasance wayan bayan kwasar ganima da masu zanga-zanga suka yi a yau Laraba, inda suka nemi baƙi da su da ba su da cikakkun takardun izinin zama su fice daga ƙasar. Dubban jama'a sun yi tattaki a faɗin ƙasar a jiya Talata bayan mako guda suna farfagandar baƙi su fice ko kuma su koma, wato su fice su koma ƙasashensu zuwa wa'adin ranar 30 ga watan Yuni, lamarin da ya jawo dubban jama'a 'yan wasu ƙasashen Afirka ficewa daga ƙasar. 'Yan sanda da suka fito don sa ido kan masu zanga-zangar sun ce zanga-zangar ta gudana lami lafiya, sai dai an kama mutane 900 kan laifin kwasar ganima. A wajen birnin Durban kuwa, masu zanga-zangar sun fasa shaguna da na kayan, wato da suka hada da na kayan abinci da na tufafi, kamar da masu shagunan suka bayyana. Wasu sun yi kiyasin hasarar da suka yi cewa ta kai ta miliyoyin rand na kuɗin Afirka ta Kudu, inda suka ce ba su da tabbas ko za su sake buɗe shagunansu. Wani ɗan ƙasar Somaliya da aka yi wa ta'adi ya ce ya shafe shekaru 11 yana zaune a Afirka ta Kudu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce rundunar sa kai ta RSF a Sudan ta aikata laifukan kisan gilla da cin zarafin bil'adama a birnin Alfasha a yaƙin da suke yi da sojojin gwamnati. Mummunan yaƙin basasar na Sudan tsakanin sojojin gwamnati da na RSF, wanda ya fara tun shekarar 2023, ya hallaka dubban jama'a da jikkata wasu miliyoyi. Wani kwamitin bincike mai zaman kansa na tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Fabrairu ya ce laifukan da aka aikata a harin da aka yi kan babban birnin arewacin Darfur Na da dukkan nau'o'i na kisan ƙare dangi. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda ambaliya a jihar Legas ta saka al'umma zaman gida na dole biyo bayan mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya. A bagan shirye-shirye kuwa muna ɗauke da shirinmu na Taɓa Ka Lashe da kuma shirin noma da raya ƙasa, amma za mu fara da jigon wannan yammaci da ya duba fagen siyasar Najeriya. A wani abu da ka iya kaiwa ga sabon rikicin cikin gida a jam'iyyar APC mai mulki. Jam'iyyar ta shura buƙatar wasu 'yan majalisun ƙasar guda biyu na neman sake samun damar komawa ga kujerunsu tare da karkata zuwa ga gwamnoni. Tare da karkata zuwa ga sunayen 'yan takara da gwamnoni suka fitar, sannan kuma suka ɗora kansu a cikin jerin masu takara a majalisar dattawa daga jam'iyyar. Sama da 'yan majalisar dattawa 70 dai na shirin yin bankwana sakamakon matakin da jam'iyyar ta ɗauka na miƙa ɗaukacin sunayen da ke da goyon bayan gwamnoni. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa dai APC ta alkawarin kallon tsabin gyara bisa tsarin zaɓukan fidda gwanaye. Daga dukkanin alamu jam'iyyar ta ƙare da miƙa waya bisa ikon gwamnonin, tare da miƙa sunayen da ke da goyon bayan su ga hukumar zaɓe ta ƙasar. Sama da ƙorafi 700 ne dai APC ta ce ta nazari, amma kuma ta ƙare da yaro guda bakwai kacal cikin gidan dattawan. Tuni ba bakiran gwamnonin ya tada hankali tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Sanata Bala Na Allah dai ya nemi takarar kujerar majalisar dattawa ƙarƙashin inuwar APC.
Mai hankali shi ke gane ɗangashin kwaɗo. Ni kasan founding member ne na APC. Ba mu kafa wannan fati da niyan ta koma kamar yadda ta koma yanzu nan ba. Mun kafa ta ne don ta zama fatin da za a yi koyo da ita wajen demokradiyyan cikin gida da kuma waje. To duk abin da gwamnoni suke ganin sun taka, idan bisa hanya ne na tsakani da Allah na taimakon jama'a, to za su gani. Idan kuma sun yi haka ne don nasu biyan buƙata, sai kuma mu jira mu hangi hukuncin Allah. Amma ina tabbata maka ba alheri ba ne ka ɗauki hakkin mutane na zaɓen ma kansu shugaba, ka azama kanka bayan ka yi rantsuwa da Kur'ani ko da Bible cewa za ka yi ma mutane adalci.
Akwai dai tsoron rikici a ɓangaren 'yan dokar da suka ɗaura wani auren zobe da ɓangaren zartarwa, kuma ke kallon saki guda uku cikin tsakiya ta amalci. 'Yan majalisar dattawan kusan 70 ne dai sai ka rasa damar sake koma a cikin zauren dokar a ƙarƙashin inuwar APC mai mulki, a guguwar da babu irin ta cikin fagen na siyasa a lokaci mai nisa. Bala Ibrahim dai na zaman daraktan labaran jam'iyyar na ƙasa.
Gwamnoni dai mambobi ne na wannan jam'iyya. Saboda haka babu wani shafaffe da mai da zai ce wai dole shi abin da yake so shi za a yi, ko da gwamna ne ko ɗan majalisa ko wani abu. Gaskiyar magana ita ce jam'iyya ta yi iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta yi adalci a wannan zaɓe da aka yi, kuma waɗanda aka yi wa ba daidai ba an duba kokensu domin ganin cewa an yi musu adalci, kuma shine abin da ya faru.
Adalci irin na masu tsintsiya ko kuma ɗauyen talakawa cikin gidan jam'iyyar. Can cikin gidan tarihi na siyasar tarayyar Najeriya da yi kwaɗai ta sake dawa zauren doka na zaman dabara ta ɓangaren zartarwa ƙoƙarin biya na buƙata. Karatun kuma da a cewar Faruk Bibi Faruk da ke cikin batu na siyasa ya ɗauki masu takama da yin dokokin zuwa mayanka ta siyasa.
Tun a lokacin Obasanjo, idan ana buƙata wurin 'yan majalisa, ɗaya daga cikin abin da shugabancin jam'iyya yake musu shine ya musu alkawari zai amfani da shugaban ƙasa da tsarin shugaban ƙasa ya tabbatar musu da za su sake cin zaɓe. Mu kuma mun samu 'yan majalisa wanda saboda kwaɗayin majalisar da abin da ake samu a cikin majalisar, ba wai saboda kwaɗayin yi wa mutanensu aiki ba, duk abin da kai sa su su yi, in dai ka ce musu za ka ƙoƙari ka dawo da su, za su yarda su yi.
'Yan kwanaki da kila watanni da ke tafi dai na iya kaiwa zuwa sauyin yanayi cikin dangantaka ta shekaru kusan 3 a tsakanin fadar shugaban ƙasa da ɓangaren 'yan dokar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batu ne na sabon rikicin cikin gida da ya bullo jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, na tattauna da babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC kan harkokin yada labarai, Yusuf Dingyadi, ga kuma yadda tattaunawar tamu ta kaya.
Jihohin da suke da wannan matsala, a zaman da kwamitin shugabanci na jam'iyyar National Working Committee NWC suka yi, sun gano wasu 'yan takara a wasu jihohi, musamman jihohin Kogi da Abia da Benue da Taraba da Ondo da Niger da Kwara da Kaduna da Ebonyi, suna da wata matsala mai girma akan sha'anin tsaya takarar zaɓe. Wasu daga cikinsu takardunsu, wasu daga cikinsu sun shigo jam'iyya ba bisa ka'ida. To shi na daga cikin dalilin da jam'iyya ta ɗauki nauyi a ta ga dacewar ta caccanza wasu 'yan majalisar a bisa ka'ida. Da wannan aka yi aiki, kuma da wannan aka yi hujja, kuma da wannan aka ɗauki mataki.
Amma an jiyo shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio na ba wa wasu 'yan majalisar da suka faɗi haƙuri na cewa za su yi duk mai yiwuwa na ganin sun dawo da su majalisar.
Ta wannan kenan kin ga ya ƙara tabbatar da cewa jam'iyyar APC tana cin gashin kanta ne. Domin shugaban majalisar dattawa ai shine na uku a ƙarfi da iko a Najeriya baya ga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Ke ga ba zai iya sa jam'iyya ta yi abin da bai dace ba. Don haka dole ne a ɗauki wani mataki.
Amma baka ganin waɗannan kalamai nasa suna tafiya da daidai da abin da ake gani yanzu haka?
Ai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya bada umarni ga shugaban jam'iyya Professor Nentawe cewar ya bi ka'ida ta tsarin mulkin jam'iyya da Electoral Act.
Wasu da aka ƙwace ma wannan dama ta yin takara suna barazana za su yi wa APC zagon ƙasa a babban zaɓen da ke tafe, wato anti-party. Yaya za ku bullo ma wannan al'amarin?
Duk ɗan takarar da ya ga an soke shi, to akwai ka'idar da aka bi aka soke shi. Domin duk wanda ya shigar da ƙarar jam'iyya ya ce jam'iyya ba ta yi mai daidai ba, don haka dole a soke zaɓe a ba wani. To na ɗaya dai ya kasa tsaya ya kai appeal, ya kasa tsaya ya bi dokokin da suka dace na jam'iyya har sai ya ga an kai ƙarshen su ya je kotu. Wani makirci duk wani zai kulla ma jam'iyya makirci a yanzu idan ya fito ya faɗa, to jam'iyya ba za ta bar shi haka nan ba.
Wannan rikici naku yana zuwa ne yayin da ake tunanin wuta a makera, wato a jam'iyyun adawa, sai aka same ta a masaka. Baka ganin wannan wata dama ce ta karɓe tsaffin 'ya'yan wasu jam'iyyu da suka yi sauyin sheƙa?
Duk wanda zai karɓe, ga fili ga mai doki. Ai ba jam'iyyar take tabbaci yanzu. Duk jam'iyyar da take ciki a Najeriya yanzu, daga SDP, NDC, ADC, PDP har zuwa PRP da sauransu, ga sunan tarkacen, kowace tana nata matsala a kotu. Don haka maganar cewa wai wani ya ga ya bar APC ya koma, kowa na dama, demokuraɗiyya ce. Don ka bar APC ka je wata jam'iyya, ka je ka gwada ƙarfin ka ne. Shi kenan, sai a yi maka fata alheri. Amma babu wanda jam'iyyar APC za ta ce ya isa in ba da shi ba jam'iyyar APC ba za ta ci zaɓe ba, ko in ba da shi ba ba za a samu nasara ba.
Me irin wannan rikici ke nufi ga makomar jam'iyyar da ke ƙoƙarin lashe babban zaɓe da ke tafe?
Wannan rikici ke nufi ga sauran jam'iyyun adawa, babu wata jam'iyya a Najeriya da bata da internal crisis, sai dai da aka kula da wannan matsala. Yanzu ai misali, jam'iyyar ADC har yanzu tana kotu, jam'iyyar NDC kin ga abin da ta iya faru, jam'iyyar PRP har yanzu, jam'iyyar SDP haka. To me zaki ce?
Amma Yusuf Dingyadi, ganin yadda gwamnoni da 'yan majalisun kai tururuwa suka koma jam'iyyar APC dukkaninsu saboda buƙata guda ne, sannan kuma sun kasa ɗinke barakar da ke cikin gidansu. Baka ganin wannan zai iya zama muku barazana?
Ai dan kuka shi ke jama uwar shi zagi. Magana wani gwamna ya ce ya dawo APC don ya ci zaɓe ko don ya sa a ci zaɓe ko domin maganin wata rikici daga wata jam'iyya, magana ce. APC tsaye jam'iyya ce, tana da shugaban ƙasa, tana da gwamnoni masu da'a da waɗanda suka aikatar da ayyukan raya ƙasa.
Yusuf Dingyadi kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar APC kan harkokin yada labarai a Najeriya, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, amma a jihar Legas, cibiyar kasuwancin ƙasar. Mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ne ya mamaye birnin, inda ya haifar da zaman gida na tilas. Ambaliyar ta janyo ɗimbin asara ta dukiya. Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Ruwan dai da ke dira ba tare da wata alamar hadari ba, a iya cewa mazauna Legas addu'arsu ita ce Allah ya tsaye da ruwan ko a samu sa'ida, musamman ta cinikayya da kasuwanci na yau da kullum. Cikin wannan hali ne wasu matasa ke samun na Bello Badin bisa yadda ruwan ke awon gaba da dukiyar al'umma.
Wannan kuwa ɗaya kenan daga cikin yadda matasan ke samun kaya na kanti. Madam Yetunde ta kasance a lardin Lekki, inda take shaidawa manema labaru yadda ruwan ya makare layinsu ba tare da mafita ba.
All our gutter here is blocked.
Kwalbatocinmu a cike suke, babu hanyar da ruwa zai fita. A dangane da haka ne muke kokawa hukuma ta taimake mu, sabili da yanzu kayanmu duk sun lalace.
And we want government to help us.
Mr. Jacob a fusace ga abin da yake cewa a yayin da ruwa ya shiga cikin gidansa har da ɗakunan yara.
Because water enter inside their rooms, enter inside their parlor, enter everywhere.
Ruwan dai ya shiga duk cikin ɗakunanmu, babu inda ruwan bai je ba. Ba ma jin daɗi a yanzu haka, ba zuwa aiki ba kuma samun barci.
People are just packing out. They can't go to work, they can't sleep.
Wani dattijo a ruɗe na same shi, ga kuma abin da yake cewa.
The water will flood in. That's one problem. And the road that is not.
Ruwa dai sai dai a ce ya yi gyara, amma batu na gaskiya akwai matsala, kuma ƙananan hukumomi sun zuba idanu.
All our local government don't do anything.
To sai dai gwamnati ta Legas ba tun yau ba take jan kunne na mazauna yankunan da su ya tara wajen zuba shara cikin kwata, domin hakan ka iya haifar da matsalar ambaliyar ruwa. Kwamishina Wahab Tokunbo da fara irin wannan ruwan sama kuwa ya fara ziyara ga wuraren da ake zargin ka iya haifar da matsala. A yanzu dai an sami wato kwalbatoci guda 28 waɗanda ke neman aiki na gaggawa domin magance wannan matsala. Mr. Wahab ga abin da yake cewa a dangane da halin da ake ciki a yanzu haka a birnin Lagos.
We shall keep opening up our channels and appeal to Lagosians. See something, say something.
Kwamishina Tokunbo na cewa za su ci gaba da tsabtace magudanan ruwa tare da kira ga mazauna Lagos baki ɗaya da su fito su faɗi duk wani abu da ya kamata hukuma ta sani domin gyara. Ruwan sama a Lagos da kudu maso yammacin Najeriya sai dai fatan alheri ga kowa da kowa, tare da hukuma ta san aikinta bisa cimma manufa. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga batu na ambaliya a Najeriya sai kuma batu na lafiya, inda a rahotonta na baya-bayan na ma'aikatar lafiya ta ce an samu karuwar masu ɗauke da cutar HIV AIDS ko kuma SIDA sakamakon wasu matsaloli da suka taso a 'yan watannin baya. Rahoton ma'aikatar lafiya ya nuna cewa akwai dubban jama'a da suka kamu da cutar tsakanin jihohin Najeriya 36, ciki har da Abuja. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
To a sabon rahoton ma'aikatar lafiyan ta tarayya ta ce jihar Legas ce ke kan gaba da adadin masu ɗauke da cutar, inda a baya-bayan nan kawai fiye da mutane 10,000 suka kamu da wannan cuta ta sida, sai jihar Benue da kuma jihar Rivers da ke da mutane fiye da 5,000 zuwa 6,000 tsakaninsu. Inda kuma ma'aikatar lafiyan ta ce alƙalumanta sun nuna cewar fiye da mutane 102,000 sun kamu da ƙwayoyin cutar ta sida a tsakanin shekarar bara cikin ƙasa baki ɗaya. Wannan na zuwa ne daidai lokaci da hukumomin kula da cutar sida a Najeriya ke cewar suna dukkan mai yiwuwa wajen ganin sun kawar da cutar tsakanin al'umma. Na zanta da wata mai suna Rebecca Daniel wadda take ɗauke da wannan cuta ta sida.
Akwai wasu magungunan da ya kamata ana bayarwa a asibitin da muke karɓi magunguna, amma ba a iya samun su. Wani za a ce ka je ka siya, wani kuma baka da kuɗin da za ka je ka siya. Wani lokaci kuma domin a baka magani na wata 2 ko na wata 3, domin ya rage yawan zuwan ka asibiti, sa baka sati 2 ko wata 1. Maimakon a samu kwayan cutan yana sokowa ne, sa zuwa samu yana haurawa ne.
Najeriya na da miliyoyin mutane da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar sida, inda a shekarun baya gwamnatin tarayya ta yi nasara wajen rage bazuwar cutar a sakamakon yadda ta ba da fuskanta ga kamfen na yaƙi da wannan cuta, musamman ma wajen gwaje-gwaje na masu ɗauke da ƙwayoyin cutar da ma ba da magunguna kyauta. To amma a cewar Mrs. Lami Fita, wata da ta ce ita da mai gidanta suna ɗauke da ƙwayoyin cutar ta sida tun bayan da hukumomin ƙasashen ƙetare irin su USAID suka daina ba da tallafi ko ɗaukan ɗawainiyar masu fama da wannan cuta, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ja baya game da ba su kulawa, suka so mu fuskantar matsaloli game da cutar.
Da dai ana ɗan zuwa ana ɗan samun maganin wata 6, yanzu an yanke wasu guraren wata 1, wasu guraren kuma wata 3.
Kuma wasu wanda suka aka ba su wata 3 wanda suka zo daga nesa ne, har ya sa wasu ma ba su iya concentration abin da za su yi ba. Shi yasa muke kiran gwamnati su taimaka, su tashi su taimake mu akan wannan, domin ba ma son abu ya lalace. Abin da aka fara gyarawa, su taimake mu sai a ci gaba da shi haka, so da kowa ya samu lafiya dan taimaka ma kanshi.
Asibitin.